Rai, ran ɗan adam da kuma karkasuwan ran ɗan adam. Ran ƙwaya ɗaya ce, amma tana da ɓangarori guda uku. Haka ran kowane ɗan adam yake. To waɗannan ɓangarora su ne karkasuwan ran, amma ran ƙwaya ɗaya ne, ɓangarorinsa ne guda uku. Allah ya mana da kyau. Ya ‘yan uwa masu girma, muna roƙon Allah, Allah ya haskaka zukatanku. Allah ya haskaka zukatanku da imani. Muna roƙon Allah da ya tara mu a wannan wuri mai tarin albarka a wannan rana ta Juma'a mai albarka, to Allah ya tara mu a gidan rahamarsa gobe kiyama. Ya tara mu bisa ƙudurarsa tare da masoyanmu da ‘yan uwanmu da iyayenmu, shi mai iko ne akan wannan. Maganarmu a yau akan yadda yanayin rai take da karkasuwanta ne. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Shi mai yawan jin roƙo ne idan ka roƙe shi, kuma mai biyan buƙata ne. Allah ya biya mana. Mai karɓar addu'a ne, Allah karɓi addu'o'inmu. Malamai masu fassara sun yi bayani cewa haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da abubuwa guda bakwai don ya nuna girman ikonsa da kaɗaituwarsa na cewa shi Allah ne kuma shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Ya yi wannan rantsuwa da ababe guda bakwai ne a cikin wata sura da ake kiranta Suratu Shams, sura ta 91, aya ta 1 zuwa ta 7. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ina rantsuwa da rana, wato hasken rana wadda yake ketowa a farkon yini, da amfanin da hasken ranan ke bayarwa ga halittun nasa. Kuma sannan ya zo ya yi rantsuwa da wata, abu na biyu kenan, wadda shi wata shi ma yana da haske amma ba irin na rana ba. Haskensa na biyo hasken rana ce daga lokacin da rana ta fada, to idan wata na sama shi kuma sai nasa hasken ya fara aiki. Allahu akbar. Ya biyo hasken ranan kuma yana bin ranan wajen masaukai, wadda da su waɗannan masaukai ake gane watanni da shekaru. Sannan ya zo ya rantsuwa da yini, abu na uku kenan. Yinin nan idan rana ta haska, to sai ta haska duk abin da ke doron ƙasa, ta fito da shi ƙarara, ko a gari yake, ko a daji, ko a fili, ko da mutum ko ba mutum, ko da halitta ko ba halitta, sai ta haska. Da wannan haskawan biya ake yi, to da wasu sun zauna cikin duhu, musamman 'yan Najeriya. Ka dubi dai nefa, ka dubi dai nefa. Yawwa, amma da yake hasken Allah ne, za ta haska kowa, ta haska gidan kafiri, ta haska gidan musulmi, ta haska mai masa da'a, ta haska mai saba masa, ya ga komai ƙarara. Gashi gashi muna gani. Sannan kuma ya zo ya rantsuwa da dare, subhanallah, wadda wannan daren duk da hasken ranan, idan daren ya zo to sai ya dishe kuma hasken ranan, kuma ya shigar da daren cikin yini, ya ɗalubuhu hafifa, da gaggawa yake kamo shi, haka zai shige, kuma ya shige salin alin, ba rugugi ba tashin hankali. Allah kenan. Sannan ya zo ya rantsuwa da sama, ka tada kai ka gani, babu wani gini wanda za a yi a sama face an masa madogara, an masa ginshiki don ya sami zama da kafuwa, amma ban da saman Allah. Saman Allah haka yi, ba madogara. Farjil basara hal tara min futur, ba za a cewa ba, ba za a ginshiki ba, ba za a ga wani tsagewa ba. Saman Allah kenan. Ya rantsuwa da saman nan da wanda ya gina saman shine Allah.
Sannan ya zo ya rantsuwa da ƙasa kuma, wadda ya shimfiɗa ta, ya mai da ita horarriya ga wadda duk zai zauna, ba ta da matsala, ga ta nan, wadda wannan horewar shi ya ba halittu daman su zauna su amfana da ita. Mai noma ya yi, mai gina gida ya yi, mai komai za ka yi, gata nan ba zamewa, ya sa duwatsu ya kakkafe ta, ba ta zamewa. Idan za ka gina gida hawa iya abin da kake iyawa ita ginawa za ta ɗauka. Ta ɗauki kiyashi wadda ba shi da nauyi, ta ɗauki kuma duk abin da ya fi komi nauyi, kuma tana nan tana ɗauka. Kuma ka mutu a saka ka a ciki, ta ɗauke ka. Allahu akbar. Sannan ya zo ya rantsuwa da ran ɗan adam, da irin hikimar wanda ya halicci ran ɗan adam ɗin, da ya halicci ran ɗan adam ya sanar da wannan ran abin da yake fajirci ne, saɓan Allah, ya ganar da ita ta hanyar ilhama, ya kuma gargaɗi wannan rai, wannan saɓa man ne, ke rai ki hattara, karki karki aikata shi, duk ta hanyar ilhama. Domin kowa ya in yayi mai kyau ya sani. Ɓarawon handset lokacin da zai satan handset ya san wannan abin da yi, ransa ya faɗa masa abin da za ka yi ba mai kyau ba ne. Mai neman mata lokacin da ya je ya tsayar da yarinyan ko matar yana son su tattauna ko zai yi ya ɗauke ta kwanan gida, ya san wannan ba daidai take da matarsa ba. Ransa ta faɗa masa wannan abin ba kyau. Mashayin giya haka, mai ɗan mandula haka, ba wadda mutum masu satan kuɗi su ɓoye a sef ko su kai gidan gona ko su zuba a ina, duk lokacin da za su yi wannan ran ta faɗa musu wannan abin da za ka yi ba mai kyau ne. Ba aiko mala'ika ko wani ɗan sanda ya gaya musu ba, ilhama Allah ya sana, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kuma ya sanar da ita abin da yake da'a ne, ya kuma kwadaitar da ita cewa wannan abin tsoron Allah ne, na kwadaitar da ke rai yi aikata, duk ya sanar da ita. Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa amin, ya ce Allah ya bayyana ma wannan rai alkhairi da sharri, ya bayyana mata da'a da saɓo, ya sanar da ita abin da za ta je ta aikata da kuma abin da kar ta aikata. Wannan ita ce rai. To karkasuwar ta ba ta kasu kashi uku, akwai ɓangarori guda uku. Rai na farko ita ce ran muminai, wacce take natsatsiya mudma'inna. Ta sami wannan natsuwa ne saboda wannan ran tana yawan ambatan Allah, ba ta kubce, ba ta sakaci da ambatan Allah, kuma tana son Allah, kuma ta yarda da Allah da hukuncin Allah, duk ta yarda. Wannan ran ita ce ran muminai, Allah ya sa ran mu ta zama haka. Irin wannan rai idan mutuwanta ta zo, Allah maɗaukin sarki yakan ce, ya ke wannan rai wacce ta yi yaƙini da Allah, koma zuwa ga samun ladan Ubangijinki da ni'imar Ubangijinki da karramawa da mutuntawan Ubangijinki. Je ki shiga aljanna ta tare da cikin gungun bayi na salihai na ƙwarai makusanta gare ni saboda ayyukansu na gari. Je ki shiga aljanna ta, aljanna ta mai faɗi mai girma. Je karanta Alkur'ani mai girma, Suratul Fajar, sura ta 89, aya ta 27 zuwa na ta 30. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ke wannan rai na tsatsiya, koma zuwa ga Ubangijinki, kina mai wato kina yardajjiya abin yarda, ki shiga aljanna, ki shiga wato ki shiga cikin bayina, ku je ku shiga aljanna ta, don aljanna ta Allah ce, Allah ya shigar da mu. Wannan ita ce ran farko, ran muminai. Sai rai na biyu, ita kuma ita ce lawama, mai yawan zargi. Wa take zarga? Mai wannan ran take zargin shi. Sai ta rinka zargin ran, ga sallah je ka aikata mana, ina me yasa ba za ka je kai kaza ba, me yasa ba za ka je kai kaza ba, abubuwa masu kyau. Idan ta ga mai wannan jikin bai je yayi ba, sai ta rinka zargi, tana ganin cewa ina ga ta tana cikin wani mutum wanda ba mai himma ba. Allahu akbar.
To ita wannan rai kullum tana zargin mai ita ne koyaushe, saboda abubuwan da yake masu kyau na da'a da ibada sun yi karanci, abubuwa na aikata alkhairi sun yi karanci. Ita wannan rai farkakkiya ce kullum, wato idanta a buɗe yake kowane lokaci, tana nemo abin da zai amfani mai ita, amma shi kuma ina. To Allah ya cece mu. Allah tabaraka wa ta'ala, ka je karanta suratul qiyama, sura ta 20 75, aya ta 1 zuwa ta 3. Allah ya ce ba sai na rantsuwa da ranar alkiyama ba, yin ranar alkiyama ba, ba sai na rantse da rai mai zargin mai shi ba. Lallai mutum wai yana zaton in ya mutu ba za mu tattara shi ba da ƙasusuwarsa da komai ya rududduge, ba za mu haɗa shi ba, za mu yi. Allah ya mana da kyau. Sai rai na ƙarshe na uku, ita ce mummunan rai. Allah ya tsare mu. Nafsun ammaratun bisu, ita ce ran da take umartan mai shi da munanan ayyuka. Ita kullum jan mai shi take zuwa ga aikata mummunan abu. Allah ya tsare mu. Saboda yawan umartar da take yi da mummunan abu, ta umarci mutum da alfasha da sauran manyan laifuffuka na zunubai. Ita dokin shaiɗan ne, wannan rai dokin shaiɗan ne, kuma ta kanta yakan hau ya biyo ya shiga jikin mutum ya riƙa riya masa munanan abubuwa. Allah ya hore ma shaiɗan bin cikin jikin mutum kamar yadda jini ke circulating, yake zagayawa. Saboda haka ya zo cikin zuciya ce yi kaza. Idan ka ga ka ji cewa je kai kisa, to shaiɗan ɗin ne, wannan ran ne amma rabi su je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. Yanzu abubuwan da yake faruwan nan, wannan ran ne amma rabi su. Ka duba ga ɗan uwanka bai da lafiya, ana masa addu'an Allah ya bashi lafiya, amma wai bayanai sun fara zuwa, waɗansu sun fara kai cappa, wasu na neman a ba su mataimakin shugaban ƙasa. Shi ba wancan bai mutu ba fa, amma suna ɗaukan ai ya mutu kawai. Rai ɗin ne ai, ita ce wannan ran ne, amma rabbi su in ita ce, ba wata rai ba ce. Yanzu dubi wannan bala'i, kai baka gane cewa idan wannan bawan Allah ya mutu, kai da ni da mu mun shiga bala'i ba ne? Ba gane haka ba. Sannan yanzu kana tunanin cewa ya mutu, har ma ka kun fara kamun kaba a baku mataimakin shugaban ƙasa. Wannan ran ita ce amma rutun bisu. Kun ga aikin da take yi kenan. Dubi abin da ta shuka. Yanzu misali wannan bawan Allah bai mutu ba, kuma zai dawo insha Allahu. To idan ya dawo ya ji an ce ga wancan ya je ya kai nashi, waɗancan sun je sun kai nasu, wancan sun kawo nasu, suna neman shugaban ƙasa, domin already shi mataimakin nashi ma ya riga ya zama don na mutu. To ya dawo kuma bai mutu ba, ya za ka yi da shi? Ka shiga cikin layin masoyansa ko ka shiga cikin layin maƙiyansa? To ya za ka bar mutum ya mutum mana sannan ka kai shi kabari? Amma tun bai mutum ba, to wannan don aikin rai ne, amma rutun biso ita ce abin bakin ciki malam. Kuma musulmi ba, abin bakin ciki, abin takaici. Munnan mutuwa, munnan banza. Law sabara al-qatil lamatal maqtul. Kullu nafsin za'iqatul maut. Me ina munnan mutuwa? Wato wata ɗabi'a ce ta ɗan adam wadda wannan rai amma rabbi su take sa mana mutane. Ko da noman rayuwa da muke ciki, a duk lokacin da kaji aka ce wane ya mutu, to sai ka ji wani irin daɗi a cikin ranka, ce a'a ni ai da saurayi. Haka ɗabi'ar take. Idan ka ji an ce a'a abu kaza ya kashe shi, sai ka duba ga oh ashe ni ba da shi, ashe ni ba zan mutu ba. Idan ka ji an ce sun haɗarin mota, sai ka ce a'a to dama ni ba na shiga mota sosai. Idan ka ji an ce haka haka haka, wannan ran ne amma rabi su ita take riya mana wannan. Yau to ina ruwan mutuwa da ciwo? So nawa mai ciwon ya tashi, mara lafiyan ya mutu? An yi sokam da yawa. Kuma wa ya faɗa maka kai da kake neman mataimakin shugaban ƙasan, wa ya faɗa maka lokacin zai a kai ka baka mutum ba kai? Sai ka mutu shi ya tashi. Saboda haka wannan rai amma rabbi su tana mana barna ba kankani ba. Ya kamata musulmi ya dawo cikin Taitayinsa. Mun nisa, wallahi tallahi mun nisa. To wannan ita ce rai ta uku. Allah ya cece mu, ya ganar da mu. Shi yasa wannan rai bata bar mutumin kirki ba, bata bar mutumin banza ba, bata bar annabawa ba, bata bar manzanni ba, bata bar malamai ba, bata bar mawaƙi ba, bata bar kowa ba, sai ta umarci shi da wannan abin. Sai dai kai iyakacin ƙoƙarinka. Allah ya tsare mu. Ka duba maganar Annabi Yusuf wadda Alƙur'ani ya faɗa mana. Annabin Allah ne, amma da kansa duba a gani lokacin da wannan mata, matan Aziz, ta neme ya lalata da ita, Allah ya kuɓutar da shi da gudu, da gudu, da gudu ba wa gallaqatil abwab wa qalat haytalak qala ma'adallah. Allah ne ya cece shi, ya tsare shi, saboda shi na da asma, ba asma ba, isma, wato yana da kariya, yana da immunity na Allah. Amma to saboda haka mu da ba mu da shi, mai ta roƙon Allah ya cece mu, Allah ya cece mu. To dubi magana Annabi Yusuf, shi da kansa ya ce ni ba na iya kuɓutar da kaina game da abin da rai ke umarta mutum, domin rai ɗin nan ita mai yawan umarta mutum ne da abu mummuna, sai fa wanda Allah ya ji kai. Lallai Ubangiji na mai yawan gafara ne, mai jin kai ne. Allah ya ji kanmu, ya gafarta mana. Ka je ka duba Suratu Yusuf, sura ta 12, aya ta 53. Dubi tawaluwan annabawa da tsoron Allahnsu, da tsoronsu ga Allah, da kuma girman matsayinsu a wurin Allah. Annabin Allah Yusuf ya ce shi ba zai iya kare, ba zai iya kuɓutar da ransa, ya kare kansa daga yin kuskure ba, ya kare kansa daga zamewa ba, duk na iya samunsa, saboda rai ɗin haka take, ta umarci mutum da bin son zuciya da sha'awai sha'awai da abin da Allah ya haramta. To Allah ya cece mu, Allah ya cece mu, Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu nemi Allah gafara, mu roƙe shi ya tsare mu daga wannan rai da take umartar mutane da munanan ayyuka. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu je mu duba Alkur'ani mai girma, Suratul An'am, sura ta 6, aya ta 3. Allah tabaraka ta'ala yana cewa shi Allah yana sane, shi ne ubangijin sammai da ƙasai baki ɗaya, kuma yana sane da abin da kuka yi a ɓoye da abin da kuka yi a fili, duk yana sani, kuma duk abin da kuke aikatawa ya sani. Je ka duba. To ya wajaba mu gode ma Allah saboda yawan baiwansa da rahamarsa da tausayinsa gare mu. Baya zalunta kowa, ya sanar da rai abu mai kyau da mara kyau saboda adalcinsa. Ka je ka duba Alkur'ani mai girma, Surar Shams, ya ce kad aflaha man zakkaha. Duk wanda ya ƙoƙari ya tsarkake wannan rai, ya tsarkake wannan rai, to wannan ya rabauta. Wanda kuma ya tumurmusa ta a cikin ƙazanta ko cikin zunubi, to wannan kuma ya shiga uku. Allah ya tsare mu. To ya Allah, muna roƙonka ka sa mu cikin waɗanda za su tsarkake zuciyarsu, su wanke ta, su gyara ta, su tsarkake ta, su rayar da ita, su tarbiyyantar da ita akan ɗa'a ga Allah da tsoronsa. Wanda ya ɗaukaka wannan rai da ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai, to wannan ya rabauta. Wanda kuma ya taɓar da ran nasa, ya ƙi tarbiyyantar da ita a bisa abubuwa masu kyau, ya batta ta ɓace ta lalace, bai tsarkake ta ba, bai wanke ta ba, ya tumurmusa ta cikin saɓon Allah, to wannan ya yi hasara, ya taɓe. Allah ya cece mu. Ya ‘yan uwa, to ya za ka yi da wanda ya zaɓen maransa halaka? Ya za ka yi da wanda ya zaɓen maransa ɓata? Ya za ka yi da wanda ya bar ransa ba tarbiyya? Ya za ka yi da wanda ya zaɓen makansa ɓacewa da lalacewa da taɓewa da hasara? Kai to Allah ya shirye da mu. Ba wanda zai tsira, ba wanda zai amfana, sai wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya gyara ta, ya tarbiyyata, ya wanke ta, ya tace ta daga munafunci, ya wanke ta daga shirka, ya wanke ta daga hassada, ya wanke ta daga ƙyashi da ƙunji, ya wanke ta daga ƙiyayya, ya wanke ta daga giba da annamimanci, ya wanke ta daga riya, ya wanke ta daga bin son zuciya. To wannan ya tsira. Allah sa mu cikin su. Ya Allah, ka cece mu. Ya Allah, ka shirye da mu. Ya Allah, ka gyara zukatanmu. Ya Allah, irin waɗannan tunane-tunane wadda ke zuwa cikin zuciyar marasa kyau, ya Allah, in sun shigo, Allah ka yi fatali da su. Ya Allah, duk abin da zai zama alkhairi gare mu, Allah ka ɗora ranmu da kanmu a cikin a kansa.
Duk abin da zai zama haɗari da sharri gare mu a nan duniya ko gobe kiyama, Allah muna roƙon kai mana tsari da katangan ƙarfe a kansa. Ya Allah, shugaban ƙasar mu Allah ya dawo mana da shi lafiya. Ya Allah, ka dawo mana da shi lafiya, kuma ka ba shi ikon ci gaba da shugabancin ƙasar nan bisa adalci. Ya Allah, muna roƙonsa, muna roƙonka ya Allah, ka wuce mana gaba wajen gyara duk abin da ya lalace a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya Allah, idan ya dawo muna roƙon Allah ka ƙara masa lafiya, ka ƙara mana lafiya baki ɗaya. Wallahi ya ƴan uwa, mu ci gaba da addu'o'i. Wallahi addu'o'in nan fa bankaɗo abubuwa suke yi. Dubi yadda suke bankaɗo kuɗaɗe malam. Ashe in kaga gida su kurkutacce, to baka san abin da ke ciki ba, ka bar shi kawai. Mutane ba tsoron Allah, wannan zuciya ta je duk ta lalata mutane. Ka ɗibi kuɗin jama'a, ka je ka kai wannan wuri ka ɓoye a ƙasa da shekara 3. Wallahi addu'an bayan Allah sai ya kama ka. Kowa ya je gida ya ta addu'a da daddare. Ka faɗa wa matarka da 'ya'yanka, ku yi sujada ku ce Allah ka tona su, Allah ka tona su, Allah ka dawo mana da kuɗin da aka sace mana. Ku yi ta addu'a, duk inda aka ɓoye sai Allah ya buɗe shi. Allah yana kallo ko ina. Sannan mutum ya fito ya ce an ba shi kyauta ne. Gwamnati da ta ce in mutum ya gano yana da percentage, wallahi ya yi daidai, a ƙara percentage. Kai addu'a Allah ya nuna maka wani mai irin wannan tarin a baka percentage. Wallahi ka more. Allah ya cece mu. To dubi irin mutanen ba da muke da suke na a wannan ƙasan. Ya za a yi shugaban ƙasa ya yi aiki? Ya za a yi? Ko gidanka ne wallahi baka da kuɗin cefa ne, to baka iya sarrafa gidan. Idan matarka ce take da shi, to ita ce mijin, kai ne matan. Don ita ce kai zai za ka je ka ce to hajiya me za a ci? To baka da shi. To wannan mutum yana faɗa ne da mutane guda biyu. Yana faɗa ne da mutanen da suke da kuɗi tuntume mai shim. Su suke zuga mutane in ka bincika in ba hankali ba. Duk wani sheganta kudu suke har dai a ja lokaci har ya fito kuɗin na banki su je su kwashe abinsu. Ba za ku kwashe ba wallahi. Insha Allah ba ku kwashewa, sai dai a kawo matalakawa hakinsu. Kun gane ko? Mutanen da kuɗin su suke da shi, wanda ke da kuɗi ba shi ke da magana ba. Mai kuɗi shi ke iya juye mutane a wannan zamani. To su suke da kuɗi, kuma shi ne yake rigingimu da su. To ya ina za a wani abu zai iya ba duk taimakon Allah ba ma. Na biyu, wasu daga cikinsu matsafa ne to the core, to the highest order. Tsafin gargajiya, tsafin zamani duk suna cikinsa. Shi ma da ya sa ila inda kai ne da tuni an ƙirga kwanakinka, an yi 40, an yi 50, an yi 60, an gama. Shi da ya sa ma. To ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah ka dawo mana shugaban ƙasar mu lafiya. Ya Allah ka dawo mana shugaban ƙasar mu lafiya. Ya same mu mu ma lafiya. Kada ya same mu ba mu da lafiya. Allah kuma ya gyara mana duk abin da ya lalace. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da din wansur ibadaka al muslimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aminna fi dinina wa aminna fi biladina وآمنا في حياتنا وآمنا في كل أمورنا. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام أو المسلمين بسوء فاشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر كل ذي شر من المخلوقين والمخلوقات يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.